من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alkayyum da ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ta'ala ya ji kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe ƙiyama. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 13 ko a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1447. Ina mai farawa da bawa 'yan uwa da yawa haƙuri waɗanda suka zo daga jihohi da yawa don su gaisa da ni. Jiya bayan tashi na a nan, ina ga waɗanda aka ce mun sun zo daga wasu states akalla ya kai jiha bakwai ko takwas. A jiya kaɗai da muka yi darasi, an samu na Kano, an samu na Kaduna, an samu na Jigawa, an samu na Bauchi musamman cikin Azare, an samu na Kebbi, an samu na Sokoto, an samu na Gombe, an samu na Jalingo, Taraba kenan. Duk waɗannan kowanne ya zo ya tare ni cewa sai na tsaya na saurare shi. Na farko, ina maraba da duk wanda ya ziyarce mu a wurin nan, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Na biyu, ina ba da hanzari da uzuri na kuncin lokaci a Ramadana, ba zai iya yiwa na iya ganin kowa da kowa a yadda yake buƙata ba. Ina ba da uzuri, na fi samun yalwan lokaci a wajen Ramadana, amma a Ramadana ni harkokina ma na rayuwar duniya na ajiye su a gefe gabaki ɗayansu, sai ɗan abin da ba a rasa ba. So kula ga wannan, sai a yi haƙuri da lokaci irin na Ramadana, lokaci ne na karanta Ƙur'ani da makamantansu. Duk wanda ya zo, Allah ya biya da gidan aljanna. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa ma da ya zo mai karantar da addini kuma yana gabatar da tafsiri a College of Nursing na Birnin Kudu. Ina tare da shi akalla ba zai gaza in na ce shekara 23 ya yi na farawan ganawan farko 1999, shekara ashirin da nawa da bakwai. Amma closely in zan tuna shine wani gayyata da kuka mini a wajen 2003 ko ina ga daga nan ne. Dan uwa Malam Abu Hafsa daga Birnin Kudu na daga cikin malamanmu. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An zo lafiya ko? Ya ayyuka?
Allah ya jagoranci. Malam dan uwa ne sosai, muna tare kamar yadda faɗa shekaru da dama. Nakan je Birnin Kudu bisa ga gayyatansu, kuma dan uwa ne mai yan uwantaka sosai. Idan ina tafiya da mota daga Gombe ko Bauchi na bi Birnin Kudu, kafin na iso zan kira shi a waya. A nan nakan tsaya na yi azahar da la'asar, kuma a yi abu dan abin da ba a rasa ba, zai tanada mana abinci, mu taba abinci tukunna mu wuce. In za a tuna, dab da Ramadana na je Bayero University Kano da na gabatar da wata muhadara, ibn dai ta boko ce, Faculty of Engineering. To ya taso tun daga Birnin Kudu ya zo har Kano din, mun gana da shi da wasu 'yan uwa waɗanda a lokacin da su suke sauka na idan na je. Suna da wani program da suke a Ramadana da ban san kowa yanzu kuna yi ba. Tun corona an dakata. Kowane a weekend ina ga aka fi Saturday da Sunday ko? O lokacin kuna yi everyday. So na san da nakan je duk Ramadana, nakan fita na je kwana ɗaya, bana ma kwana, da sassafe na je Birnin Kudun na dawo kuma na yi tafsiri. So suna da program da suke na Ramadan a lokacin matuƙa da gaske. Kusan kullum ana samun malami ɗaya da zai je muhadara da hantsi haka. So nakan yi kwana ɗaya a Ramadan ɗin. To Allah ya albarka, muna godiya, Allah shiga gafarta malam. Jazakumullahu khairan, ahsanallahu ilaikum. Kuma malam iya da saƙon da zai faɗa na kalma ko wani abu, bismillah. Bismillah, eh, ba shi mana, ba shi, bismillah. Matso kusa, bismillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina matuƙar farin ciki da godiya da na samu kaina a wannan masallaci na Masjid An-Nur. Wato a haka ne na zo jiya fara, amma dai mutaba'a ta karatu na daɗe ina bibiya. Bisa ga karantarwar da malam, ko littafin da aka sauke, ake dab da saukewa na Alkila Bainal Ulama wa Mawqifin Amin.
Allah sarki.
To shi ma ina mutaba'ar wannan durus da malam yake. Allah saka da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, a taƙaice ba abin da za mu ce sai dai gaba ɗaya mu Allah ya tara mu gida aljanna.
Amin ya
Jihadin da malam yake, Allah saka masa da alkhairi.
Amin ya
Wani abun sha'awa, wani hadisi a cikin Riyadus Salihin a babi na jihadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi jihadi kuwa kanaqatin wajabat lahu janna, wanda ya yi jihadi da yadda za a taso a nono daga cikin saniya, dan wannan interval ɗin da tazarar hutu, iya wannan kai dan Allah, aljanna ta wajaba a gare ka. Muna fatan Allah ka dace da to shi malam, kamar yadda na faɗa, ta hannun malamin mu ne, Malam Ahmad Yakubu, Injiniya Ahmad Yakubu, wanda yake aiki a transmission a Gombe. 1997 ya samu aiki ya je can. To shi ne silar ya zama hamzatul wasli bainana wa bainana.
Allah sarki, amin ya hayyu ya qayyum. Amin.
Wannan yan uwantaka Allah sa har aljanna da baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin ya hayyu.
Yaro na Al'amin yana kwaikwayon karatun malam.
Oh, yana kwaikwayo ko? Yana so ya zama gwani Abdullahi Abba Zariya, kai kaji. Eh?
Professor da Allah rama professor.
Mu ga yi gardawa ne. Amin. To alhamdulillah. To jazakumullahu khairan, insha Allah. Amin, jazakumullahu khairan. Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Na'am, bismillah injiniya.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da iyayenmu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce dan Allah malam, ga tambaya ta.
Na'am.
Mutum ne dukiyarsa ta kai nisabin zakka kuma ta shekara, amma kuɗaɗen ba sa hannunsa. Ya ba da su a yi kasuwanci da su. Kullum ana yi masa alkawarin yau ne, gobe ne, har an kai kusan wata guda. Shin zai iya fitar musu da zakka a hakan duk da ba sa hannunsa?
Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, wato Permanent Committee na Fatwa da ke Saudi Arabia, sun yi magana akan rikici na zakka a volume nasu na 9. Wannan matsala ɗin akwai mai kama da ita a namba na 191 da 192, cewa dukkan dukiyar da tsammanin rashin dawowanta ya fi tsammanin dawowanta gare ka, babu zakka a kanta.
Don daga cikin sharuɗa na zakka akwai milkan kamilan, ya zama mallaka da kake da absolute control a kansa. Kuɗin da baka da control a kansa, kake ta bibiyansa a dawo maka da shi, ya gagara a dawo da shi, suka ce wannan bai zama kana da control a kansa ba. Zakka tana magana akan abin da kake da iko a kansa ne. Shi yasa ko a hadisin aika Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu zuwa Yaman, fiyayyen halitta cewa yayi: "Inna Allah haftaradu alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim." Hadisi na 1331 cikin Sahih Muslim. Kaga a wannan yake bayyana mana a fili cewa abin da ake da ikon karɓa ne a miƙa. To kuɗin da bai hannunka yana hannun wani, kuma kama buƙata a baka ya gagara, ka bi ka bi ya gagara, a magana mafi inganci zakka ba ta wajaba a kanka a kansa. Sai dai idan aka baka ko da bayan Ramadana ne ya shigo, to a lokacin sai ka cire wannan zakkar ka bayar, a ka'ida kenan. Amma in dai bai dawo wurinka ba, to ba za ka cire zakka a kansa ba. Amma kuɗin da ka ba da shi bashi, kuma kake ga kana da control a kansa, wanda ka ba ya ce anytime kake buƙata kuɗin is ready, ko kuma zai baka, kuma ka san yafi ƙarfin kuɗin, to a magana mafi inganci matuƙar kana da ikon ka karɓa a kullum kuma a baka, to na ana cire zakka a kansa. Koma baya suka ce ba a wajabta maka zakka akan abin da baka da tabbacin zai dawo gare ka. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai malam mai tambaya ta ƙarshe ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam, ya gafarta musu, ya sanya su, ya wato ya yi musu kyakkyawan makoma tare da namu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa tambaya ta ita ce kan ma'aurata masu genotype AS, wato matan AS, mijin ma AS. Menene hukuncin yin gwajin CVS, wato chorionic villus sampling?
Me?
A satin CVS.
Sake? Ok, karanta.
Chorionic villus sampling na
Ok, chorionic villus sampling.
Na watan, idan misali matan tana da cikin wata 10 zuwa 12, wato satin 10 ko sati 12, domin sanin genotype ɗin jaririn. Kuma menene hukuncin idan aka gano jaririn yana ɗauke da SS, za a iya zubar da cikin?
A Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya sun yi magana akan issue da ya shafi genotype ASAS, ASSS, SSS, SS a volume na 21. Kamar wannan matsala akwai fatawa mai kama da ita ta 450 da kuma 451 da 452. Firstly, shi akan yin auren, a ƙa'ida ta Musulunci, da AS da AS kowanne a cikinsu menene?
Carrier.
Carrier ne. A magana mafi inganci ba a kwadaitar da yin aure tsakaninsu. In za su haƙura ba su yi auren ba, shi ya fi dacewa da shari'a ta Allah Subhanahu wa ta'ala, don shari'a ta zo ne saboda muhafaza na rai, muhafaza na dukiya, muhasaba na ainihin lineage, muhasaba ainihin muhafaza na mutunci, muhafaza na jini. In ASAS ne, akwai tsammani na cewa kamar 25% za a samu high risk na samun SS, saboda abu in ka duba kamar mapping ne ASAS, so za a iya samun AAAA, ASSS, AS kuma SS. So in ka duba mapping din, a guda huɗu akwai tsammanin za a iya samun ɗaya daga cikin huɗu ya zama SS. In ya zama SS kuma, ya zama sickle cell disease automatically. Wannan magana kuma na sickle cell disease sun yi shi ƙarƙashin a the same volume, ƙarƙashin fatawa ta 434 da 435, cewa a wannan hali tunda akwai tsammanin samun SS, to tun asali auren AS da AS haƙura da shi, shi ya fi alheri. Na biyu, auren ya riga ya faru, an yi shi, har an samu juna biyu. A cikin juna biyun nan ana tsammanin haihuwa.
Ko kuma ana tsammanin cewa cikin ya fara kai watanni, tunda ya kai sati nawa aka ce? Sati 10 zuwa 12. Yin test da ake yi na CVS test da ake, likitoci sukan yi shi ne don a gane ko disease da ke tare da yaro ɗan ƙarami wanda bai fito a ciki ba, ko abin da ya kama da wannan. Abin da malamai suke faɗa ƙarƙashin wannan, yin test don a gane cuta ta halatta tun ba a haifi yaro bai yana ɗan ƙarami. Na biyu, sai matsalar cire cikin. Matsalar cire ciki, cikin da bai kai kwana 40 ba, cire shi yana da sauƙi idan akwai dalili na shari'a. In babu dalilin shari'a, babu dalili na matsalar uwa ɗin ko kuma abin da za a haifa, kowane irin cire shi ba a son sa a Musulunci. Amma in akwai dalili na barin ɗan zai iya cutar da uwar ko kuma zai iya sa haife shi bai da wani amfani da zai taɓuka, to abin da bai kai 40 days ba yana da matuƙar sauƙi. Saboda me? Saboda a matakan haihuwa ɗin da creation nasa 40 40 40 ne. Sau nawa? Na'am, sau uku. Kaga in ka tara sai a samu 120 days. Around 120 days ake hura rai. To daga an hura rai, idan ya kai 120 days, a nan kuma ya zama akan hukuncin mutum ake magana. Gabanin ya kai nan, ko da an cire an yi laifi in babu dalili, amma ba a ɗaukan itibarin cewa kai tsaye kashe mutum aka yi. Amma in ya kai 120, rai ya shiga, to anan ana ɗaukansa a matsayin kisan kai ake ɗaukansa. So kula ga wannan, suka ce a matakin farko, kowane irin disease da ya zama an samu likita amintacce, gogagge a ɓangarensa, kuma wanda aka aminta da adalcinsa da amanarsa, ya yi bayanin cewa cirewa shi ya fi, suka ce a nan ya halatta a cire, matuƙar ya tabbatar cirewa shi ya fi. To a nan an ce ya kai 10 to 12 weeks. To in muka ce 10 weeks times 7, kaga 70 days. In an ce 12 weeks, kaga ya zama nawa? Ya zama 84 days. So 84 days bai kai 120 days ba. Har yanzu ana cikin stage ne na ba a hura masa rai ba. A nan suka ce idan ya tabbata cewa likita ya amince, ya ba da shawari cewa akan abin da ya sani na ilimi rabuwa da shi shi ya fi alkhairi, ko dalilin lafiyar uwar ko abin da za a haifa akwai cutarwa mai muni, to a nan suka ce a babin larura, saboda ad-darurat tubihul mahadhurat, kamar yadda yake a cikin koda Suratul Ma'ida aya ta 2, 3, 4 muka ɗauka, wannan duka ayoyi ne na darura. Qur'ani yana kula da larura matuka da gaske. So min babin darura yana iya halatta. Amma idan ya kai matakin 120 days kuma ya zama tilas dole a cire, in ba a cire ba yana iya taɓa lafiya na uwa, to anan suka ce in aka cire bayan 120 days kuma akwai kafara akan mahaifin da yasa aka cire. Idan muka duba Lajnatu Da'ima a wannan volume din, ƙarƙashin matsala ta 434 a volume na 21, suka ce zai yi kafara shi da yasa aka cire, saboda wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa ay yasaddaqu. In muka duka wa ma kana li mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a cikin Nisa'i aya ta 92, suka ce dogaro da wannan za a sa yanta baiwa, in ba baiwa za a sa shi azumi na wata 2 a jere. So wannan shine matakin da haka abin da nake baku shawari, ku samu likita amintacce da eriyansa ne, abin da ya bayar sai ya aiki da shi gwargwado. Wallahu ta'ala a'alam. A ran ma sai mu tsaya a tambayoyin a haka, sai mu shiga karatu insha Allah. Jiya ina zaton mun tsaya aya ta nawa? Aya ta 5 muka tsaya, za mu tashi a ta 6 yau ko?
Na'am.
A Suratun Nisa'i, sura ta 4 daga jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Bismillah aram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am. Jazakumullahu khaira. Za mu tashi akan aya ta 6 a cikin Suratun Nisa. Allah ta'ala ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru faman kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Wabtalul yatama, Allah ya ce ku riƙa jarraba marayu hatta idza balagun nikaha, har sai sun kai gaba na aure. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun ga daga gare su akwai shiriya, fadfa'u ilaihim amwalahum, a lokacin sai ku tura musu dukiyoyinsu da ke hannunku. Wala ta'kuluha israfan, kar ku kuskura lokacin da kuke riƙe da dukiyarsu ku riƙa cin dukiyar dan ƙoƙarin wuce gona da iri dan ku zalunce su. Wa bidaran, ko kuma ku riƙa gaggawan kashewa, ay yakbaru, gabanin su girma. Faman kana ghaniyan, wanda ke riƙe da dukiyarsu ya kasance shi mawadaci ne, ba sai ya taba dukiyarsu ba, falyasta'fif, ya riƙe musu amma ba sai ya ɗauki wani abu a ciki ba. Wa man kana faqiran, wanda yake talaka ne bai da hali kuma dukiyarsu ta shagaltar da shi daga neman nasa, falyakul bil ma'ruf, yana iya ci da kyautatawa. Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan lokacin ba su dukiyarsu yayi, sun kai matakin a ba su, fa ashidu alaihim, a lokacin ku kafa shaida a kansu. Wa kafa billahi hasiba, kuma Allah ta'ala ya isa ya zama mai hisabi akan abin da kuka yi. Wa butalul yatame, ku jarrabi marayu. Kalmar ibtila ɗaya da ikhtibar ne, wato ku riƙa musu examination. Idan akwai dukiyar maraya a hannunka, to sai ka riƙa ɗan jarraba shi kamar wani ɗan exam, ɗan gwada shi haka, ɗan trial za ka riƙa bashi. Kalmar yatama jam'i ne na al-yatim. Yatim shine orphan da Turanci. Orphan kuma shine man mata abuhu qabla bulughihi zakaran aw untha. Duk wanda ya rasa mahaifi gabannin ya kai gaba na munzali, gabannin ya fara mafarki, namiji ne ko mace, to sunansa maraya. Lokacin da mutum ya fara mafarki ko ya kai munzali ko ta kai, sun fita daga zangon maraici. Don haka a cikin mutane rasa uba ne maraici, ba rasa uwa ba. Amma a dabbobi rasa uwa ne maraici, ba rasa uba ba, a magana mafi inganci. Idan yau tinkiya ta aihu ko akuya, in ita kanta uwar an ce ina babansa, an haɗa ta da aiki. Ita kanta uwar, wane ne baban wannan, ta haɗu da aiki. Mafhum? Tayyib. Shi kansa baban an ce masa wannan ɗanka ne ko ba ɗanka ba, an haɗa shi da aiki, shi ma ba zai gane ba.
Subhanallah.
Ai shi yasa duk abin da aka kwatanta mutum da dabba, to al'amari ya lalace. Su kansu da uwar da uban ba mai tabbacin wane ne baban. Shi yasa ya zama hidimar da uba yake yi a cikin mutane shine masauki, shine kuɗin magani, shine tufafi, shine abinci, shine kuɗin makaranta. To in akwai wannan a duniyar dabbobi, uwa ce take yi. Don daman ba wani aure ne tsakani formal ba. Wani juna biyun ma kawai gamuwa suka yi da shi lokaci da Allah ya kaddara aka samu, ya yi wurinsa, ita ma ta yi wurinta, gamuwa ma ba za su ƙara yi ba. So kula ga wannan, a cikin mutane rasa uba ne, tare da uwa tana da muhimmanci, amma waɗannan mas'uliya ɗin uba yake ɗauka. Ita uwa babban aikin da ta fara shine ɗaukan juna biyu.
Da kula da juna biyun, da wahalan ɗaukan juna biyun na tsawon wata 9 ko abin da ya kama da haka, da kuma haifan juna biyun. Wannan hidimar da uwa ta yi, duk duniya babu abin da za ka yi ko zan yi da za mu iya biyanta a duniya, babu shi. Duk duniya ba wani mutum da zai wani abu ya biya babarsa wannan hidimar da ta yi, babu shi. Wallahi azim, duk hidimar da mutum ya yi wa uwa a duniya, har ga Allah, in za a yi tunani, shine tunanin shin ya biya ta rabin numfashi ƙwaya ɗaya na naƙuda ko bai biya ba. Ba fa numfashi guda biya, rabinsa. Ai wani mutum ya tambayi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ɗauko mamarsa a gadon bayansa tun daga Yaman har zuwa Makka, tafiyan kilomita 1100 da yan kai yayi da ita a gadon baya, kuma ya zo ya yi aikin hajji da ita, yin ɗawafi na ƙudumi, yin umura, aka kammala, aka tafi Arfa, aka dawo, kwanan Mina zuwa Muzdalifa, komai ya yi da ita a gadon baya. Da ya kammala, kai kadai ma ya ka kare aikin hajji bare da goyo. Ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce, "Allah shi gafarta malam, Amirul Mu'minina, da Allah wannan hidimar da na yi wa ita inna, da Allah an biya ta bashin aihuwan da take bi na?" Sayyidina Umar ya ce, "Wallahi baka biya naƙuda, ainihin numfashin naƙuda ƙwaya ɗaya ba. Numfashin naƙuda ƙwaya ɗaya ce baka biya ba tukunna. Wannan ƙwaya ɗaya da ta yi numfashi a naƙuda ba a biya bashinsa ba." Ai jama'a, uwa uwa ne. Don haka Allah ya ce wa butalul yatama, ku riƙa jarraba marayu. Marayu Allah ta'ala ya ba su muhimmanci a Ƙur'ani, don shi maraya babban mutum ne. Allah yana damuwa da al'amarin maraya, Allah yana damuwa da situation na maraya, Allah yana kula da jama'ar da ke kula da marayu. Duk mutumin da ke kula da marayu, wallahi Allah yana kula da al'amuransa. Duk abin da kake bukatan Allah ya riƙa kawo maka ɗauki, ya zama duk tsarinka akwai tallafawa marayu. Shi yasa akwai jama'ar da Allah ta'ala ya aibata su a Ƙur'ani, babban laifinsu Allah ya ce ba sa ma girmama maraya ne.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Jazakumullahu khairan. Wannan Suratul Fajr, muhallu shahid, aya ta 17. Allah ta'ala ya ce balla tukrimuna al-yatim, ba haka ba ne. Babban laifinku shine ba kwa girmama maraya. Jama'a, yadda fa babba yake zuwa wuri a girmama shi, haka mai imani yake girmama maraya. Girmamawa Allah ya zarge su, ya ce balla tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama marayu, ba kwa respecting marayu, ba kwa honoring marayu. Wato ba sai ka bashi kuɗi ba, duk inda maraya yake a mutunta shi. Yau lalacewan society mu ya kai matakin da ba a ma san wani hali suke ciki ba yau, saboda mafiya yawa ba su da gata, sace su ake, ana cire parts ɗin jikinsu, ana zuwa ana tsafi, ana sihiri, saboda ba a kula da su. Wa butalul yatama, Allah ya ce ku riƙa jarraba marayu. Wannan fi'ilul amri ne, fi'ilul amri kuma a nan yufidul wujub, iya nufin wajibi ne. Kalmar yatama a Qur'ani, malamai suka ce ta zo aƙalla sau 23. Allah yana kiran marayu, marayu, marayu. Al-yatim mufradi ya zo sau 5. Wannan yatama din an haɗa ta ne da wanda ya zo mufradi da musanna, dan ya zo musanna. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina, aya ta 82 a cikin Kahafi. Don haka da kuma jam'i, haka Allah ta'ala ya kira su. So da haka ku riƙa jarraba marayu wanda suka rasa iyayensu. Idan kuna riƙe da dukiyoyinsu, ku riƙa jarraba su. Hatta idza balagun nikaha, har sai sun kai kaman gaba na aure. A nan Allah bai ce in sun balaga ba, sai ya aiki da ibara ta cewa hatta idza balagun nikaha, har sai sun kai gabar aure. Akwai bambanci tsakanin balaga da kaiwa gaban aure.
Shi balaga usually yana faruwa ne ko a mutum ya kai shekara 15, ko kuma a samu tsiron gashi a lungunan jikinsa, ko kuma yin mafarki wani abu ya fita, ko kuma abu ya fita a jikinsa na sha'awa a lokacin da yake farke ba yana mafarki ba. Mace kuma ana karawa da waɗannan ababe guda uku, da na huɗu da na biyar. Na huɗu da fara yin al'ada, na biyar da ɗaukan juna biyu. Waɗannan ababe guda uku a maza, biyar a mata, su ne ake iya gane mutum ya balaga. To amma Allah bai ce hatta idza balagu ba, sai ce hatta idza me? Balagun nikaha. Bai ce kawai balaga ba, sai ce in sun isa aure. Mafhum? Bai ce hatta idza balagu alhulm ba, bai ce mafarki ba, sai ce in sun isa aure. Don dalili, akwai wanda ya balaga amma bai isa aure ba. Yin aure son samu in za a yi, malamai suka ce akwai sharuɗa biyu. Na farko, misali ga namiji, a samu abin da ake cewa physical maturity, shine puberty, wato shine gabar balaga, kamar shekara 15 ko fara mafarki ko abin da ya kama da wannan da muka kira. Sai na biyu, akwai intellectual maturity. Na farko albuluk, na biyu kuma ar-rushdi. Sai an samu abu biyu. So da haka bayan balaga akwai ar-rushdi, shine shiriya. Mutum ya zama hankalinsa da tunaninsa da sanin ya kamata sa zai iya riƙe mace. Wani ya kai 15 years, amma idan ka gan shi ka ga dolancinsa, wani ɗan shekara 5 ya fi shi wayo. To dole sai abu biyu ya samu bayan kai level ɗin, to ya zama iya da intellectual maturity, wato yana da basira da hangen nesa ta inda zai iya sarrafa harkan iyali, ya gane cewa akwai breakfast, akwai abincin rana, akwai dare, sannan akwai yadda ake riƙe iyali, akwai ciyarwa, akwai tufatarwa, akwai neman wajen zama. So wannan rushidi din, shiriya din tana da muhimmanci. To shi yasa ba wai shi yaro daga ya kai balaga za a bashi dukiyarsa ba, a'a, sai ya samu wannan intellectual maturity ta inda zai iya administration na dukiyar. Kuma ba a so a yi garajen bashi rana ɗaya je barar da ita, sai aka ce a riƙa bashi ɗan kaɗan kaɗan, shine wabtalul yatama. Ashe jarraba son kana iya yi duk bayan wata 6 ka riƙa jarrabawa. Malamai suka ce yadda ake jarraba shi namiji, sai a bashi kuɗi a ce je ka ɗan fara kasuwanci. Babansa ɗan kasuwa ne ya rasu, kana riƙe da kuɗinsa na gado naira miliyan 7, misali nake bayarwa. Sai ka ɗan ɗauki wani abu, sai ka ce to kana zuwa makarantar boko ka dawo da yamma, kana zuwa islamiyya, kana zuwa haddan Ƙur'ani. E to yanzu gashi ka kai shekara 14, ina ga ya dace sana'ar babanka ka fara. A cikin kasuwa waye da waye ka aminta da shi abokanan babanka? Eh, akwai Alhaji Ɗanladi, akwai Alhaji Ibrahim, akwai Alhaji Abdullahi, akwai Alhaji Garba. To a cikinsu wani sha'awa kai kasuwanci kake? Gaskiya na fi sha'awan sai da irin provision haka, ɗan katon ɗin Indomie, spaghetti, kaza kaza. Wa yake wannan sana'ar? Wane? To yana da kyau ka ɗan fara zuwa wurinsa, za mu masa magana, sai ka riƙa ɗan zuwa kana koya a wurinsa. Bayan ya ɗan yi wata ɗaya biyu yana zuwa yana koya, sai ce za mu ɗan baka jari, kai ma in ka ɗan taso a ɗan buɗe ko ɗan ƙaramin shago a ƙofar gida, sai a riƙa ɗan zuwa ana saya, sai a ɗauki ɗan 300,000 ko 400 ko 500, sai a bashi a ga yadda zai fara. Kasuwa ake tura mutum saboda issue ne na kuɗi. So issue na kuɗi kuma asalin issue na kuɗi a kasuwa ake yi. Duk inda aka yi harkar kuɗi ba kasuwa ba, to wannan kuɗi usually kawai na services ne. Amma haƙiƙanin dukiya, to har ga Allah, ta haƙiƙatan genuine dukiya, to a kasuwanci ake samunta. Yasa duk inda ake jero list ɗin wanda suka fi kuɗi a duniya, ai 'yan kasuwa ne. Ko kasuwa ta a saya a kasa, ko kasuwa ta a ƙera a ƙirƙiro fasaha, innovative ideas da technology. So sai a bashi, shine wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Za a ci gaba da jarraba shi ne. In mace ce kuma ba a tura ta kasuwa, malamai suka ce za a bata ne a ga yadda za ta sayi kayan ɗaki da kayan tafiyar da gida ne yau da kullum. Sai a ɗan ɗauki 50,000 a bata, a ce to muna son ki ɗan fara tanadi saboda maybe nan gaba shekaru kaɗan Allah ya kaddara akwai maganan aure. Sai da kanta a ce ta je ta sayi abubuwan kayan ɗaki, a ga me za ta siyo. Da aka bata miliyan 1 sai ta je ta sayo iPhone ta dawo, sai a ce a wannan hankali bai isa ba. Shi wancan da aka bashi 500,000 ya ɗan fara provision, at the end sai aka ya buɗe wani team ɗin ƙwallo. Aka ce me sunan team ɗin? Ya ce Miami Babes. Sai je kashe musu kuɗin duka nan. Sai a ce a hankalin bai samu ba tukunna. Ai ba a ɗaukan uwar kuɗi a shigar da ita wata harka, da riba ake yi.
Ita uwar kuɗi ana preserving ɗinta ne, riba ce ake iya wani abu da ita idan buƙata ta kama. To a nan sai a ce a hankalin bai ba, sai a ɗan bashi dama, sai a ci gaba da ɗan nasiha: ka dai riƙa zuwa kasuwa wajen Alhaji Ɗanladi, kana zama a shago, ka ci gaba da koya. Saboda mai dalili? Wanda bai san yadda ake juya kuɗi ba, in ka bashi kuɗi barar da shi zai yi. Duk wanda ya san kasuwa, wai don ka ga wani yayanka ko babbanka ko kawunka ko wani oganka yana da kuɗi, da Allah na zo a bani jari, ina son na fara business, nawa ne? Miliyan 10. Kuma baka taba zuwa ka koya ba, ba kasuwanci kake so ba, a baka kuɗi ka kashe ne. Asalin wanda yake iya juya kuɗi shine mutumin da ya nemi kuɗin sai aka ƙara masa. In ka je ka sha ɗan karen wahala a nema ka samu 500,000, sai aka ƙara maka 500, to ka san wahalan wancan, zaka kiyaye wannan. In mutum bai iya ba, zai iya ba. Kuma haka magabatanmu suke. Babanmu Alhaji Aminu Ɗanta ta, Allah ya ji kansa, akwai time da muka je muke hira da shi, ina mata tambayoyi akan fara kasuwa. Ya ce duk da babansa mai kuɗi ne, bai fara kasuwanci da kuɗin baban ba. Shi ya fara zuwa kwari yana tona rijiya, yana saka irin alum ɗin nan a ruwa, ruwan yana kwanciya. Lokacin mutanen Nijar da sauran wurare suna zuwa da raƙuma sayan kaya, yana shayar musu da raƙuman, suna ɗan bashi ɗan taro sisi. Da wannan ya fara tara jarin kasuwa. Da ya samu wannan, sai babansa ya ƙara masa, ya ce yanzu da gaske za ka yi kasuwa tun da ka san yadda ake neman kuɗi. Amma duk mutumin da bai iya ba, kawai ka maka wai proposal shi zai fara kasuwa, ba inda ya je koya, wannan ciwa-ciwa ya zo da shi. Ko da manufarsa mai kyau ne, in ka bashi ba za a yi abin kirki ba. Ya je gaban wani allaji ya koya, ya fara ɗan tara taro da sisi, yau ya ajiye 1,000, gobe 500, 2,000, ya shan wahalan tarawa, ya tara miliyan 1, sai ka ƙara masa miliyan 10 a kai, to insha Allah za a yi abin kirki. Asalin foundation na kasuwa sai ka nemo ake ƙara maka, amma ba zai yi baka je ka nemo ba ka zo ka ce za ka yi. Kuma fa kasuwar da kake gani, wahalan da fa bai wuce, bai gaza a ce ka je jami'a ka yi digiri ba fa. Ita kanta tana da sarƙaƙiya da yawa da ba sai an buɗe littafi an koya maka ba, experience ne na yau da kullum kake koya. Amma da yawa ba san haka ba, sai su ɗauka wai kasuwa kaman cin tuwo ne, haka kawai za ka zo a baka kuɗi ka fara ta. Ba haka take ba, ita ma sai an koye ta. Shi yasa Allah ya ce wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan. Idan anastum, kalmar anasa daga kalman abusara ne. Fa in abusartum, in kun gani, shine sai a ce anasa. Arama, za ka yi ba misali ɗaya ɗaya ko biyu a Ƙur'ani, ko da misali ɗaya?
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratul Naml kenan, aya ta 7. Idh qala Musa li ahlihi inni anastu naran. Kaga anastu ai absartu naran ne. Annabi Musa sai ya ce wa iyalansa, ku dan jira ni, na hango wata wuta, inda Allah ta'ala ya magana da shi. Sai ce anastu. Kaga anastu shine na ga wuta. To a nan sai Allah ya ce su waɗannan marayun, wa butalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum, in har kun gani, anasa min janibi turi naran, kamar yadda ya zo a Ƙasas ayata 39, sai ya ce anasa. Kaga ai abusara ne. Mafhum? Tayyib. Don haka in kun ga anastu, kuka ga alama, rushdan, shiriya. Wannan shiriya din kaga shine in kuɗi ne, in ajiya ne, ya san yadda ake iya kaiwa banki ya ajiye. Idan irgawa ne, in ka bashi kuɗin ko nawa ne zai irga. Idan hada total ne, zai iya yi. Yanzu misali, mutum ya zo ya ce maka jari, maraya ya ce jarin miliyan 1 za a bashi zai fara kasuwa, sai ka ce masa naira 150,000 a hada da naira 160,000, nawa zai bayar? Sai shiru, sai ya ce 400,000. Sai ka ce a bai kai a baka kuɗi ba, wannan dubu ɗari nawa ne? 310 ne. Kaga kenan bai da intellectual ability ne managing kuɗi. Shine anastum min rushidan, in kun ga shirya. So ko lissafin kuɗi ka gaya wa mutum ya gagara, to ka san akwai matsala. Ya dace ya zama duk ɗan kasuwa gogagge bai cika ba wa calculator muhimmanci ba. Duk yadda ka karanta lissafi, yanzu a rama yana da digiri a mathematics da maths Masters, amma ya je gaban 'yan kasuwa ana hada total, wallahi sai ya rena kansa a lissafin, don ba lissafi na X and Y ba ne don ake ta neman su, a nema ya bata, a nema ya bata. Wannan lissafin su na karta san kar ne. In kai kuskure wata ran, duk ribar ka na shekara sai a rasa ta. Sai ka ji dan kasuwa ana magana naira miliyan 1 da dubu 750 a hada da miliyan 17 da 800, kafin gare baki ya hada total ya gaya maka. Su memorin su ne calculator, tsabar iya lissafin kuɗi sun iya. Wasu su kuma suka dace sai su je su koyi kira'an Qur'ani, sai ga karatun Qur'ani ga kasuwa. Hatsarin shine ka shagalta da kasuwa kuma baka san Allah ba. To anan kuma kasuwar duka sai ta koma haramu in ba a yi sa'a ba. So shi yasa duka ya shiga cikin arrushidi, ku riƙa jarraba su da lissafi: kaza a hada da kaza, naira kaza a hada da naira kaza. A'a, mutum ne aka bashi kaza, ga zaɓin kasuwa kaza, ga kaza, in yayi kaza kaza zai fi kaza. Duk ɗan kasuwa idan zai na farko sai ya duba menene level na risk, hatsarin da ke cikin kasuwanci, sai ya duba. Na biyu, wane kasuwanci ne ke da future, gaba mai kyau? Duk sai ya kwantata lissafi a kai, an ga alama. Duk wannan sai an yi lissafi a kai. In ya ce yana so ya fara sayar ɗan fili ne, to yanzu za ka sayi filin, ya za ka yi ka fara gina gida kana sayarwa? Eh, za mu baka, amma za ka yi? Eh, zan je in sayi fili kawai sai na gina. A'a, ba haka za ka yi ba. Fili idan ka karɓa, sai ka karɓi takardun, sai ka je ka bincika takardun original ne. Shin wanda ya kawo ka saya din ya mallaki filin? Idan ya mallaka, me shaidan nasa ne? In sunan da ke kan takardar ba shine sunansa ba, ta ya aka yi takardar ya zo hannunsa? Wane ne ya bashi ya sai? To ina wane? Ai duk waɗannan kacaniyan sai ka fita, in ba haka ba sai ka je ka sai hatsari. To shine Allah ta'ala ya ce wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan. In kun ga wannan shiriya, intellectual maturity din, sun zo masu cikakkun hankali, akwai kuma husnul tasarruf, kyau, suna iya sarrafa ne. An ba shi 500 yana ci gaba, an ƙara miliyan 3 ne, an ba shi 500,000, an sake ƙara 500,000, kasuwanci sai haɓaka yake, har ma jarin sai kai miliyan 5, ya ma fi gadonsa na miliyan 3. To a nan sai a ce to ai ya kai hankalin da za mu hada. Shine fadfa'u ilaihim amwalahum, sai a zo a yi rubutu, fadfa'u, sai ku ba su dukiyoyinsu. Zowa ne, ina ga kuɗinka yanzu ya kai a baka, tunda an baka kuɗi miliyan 1, jarinka yanzu miliyan 5. Ai ni da na je shagonka abin sha'awa ya bani, yadda na ga tsari, kana da littafin rubuta wanda suka ci bashi, kana lissafin kaza da kaza, komai kana kula da shi, abin ya ban sha'awa. So hankali ya zo maka, mun gode Allah da ya kai ka wannan gaba. Akwai sauran kuɗinka miliyan 2, don daman miliyan 3 ne na baka ɗaya, ɗayan ya zama 5, yanzu saura miliyan 2. To shine fadfa'u ilaihim amwalahum, anan za a ba su dukiyarsu ga baki ɗaya. Allah ya ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran. Wala ta'kuluha israfan, a lokacin da kuke riƙe da dukiyoyin marayu, tunda akwai halin da ya halatta a baku wani abu a ciki a wata gaba in ba ku da shi, Allah ya ce kar ku ci dukiyar nan israfan, ta ɓangaren israfi. Me israfi da Hausa?
Barna.
Barna. Ina ga Allah ya maka albarka. Na fi nutsuwa da barna da almubazziranci, saboda almubazzir shine almubazzaranci, amma israf barna ko ne irin ko Bahaushe ya ce wani akwai son banza. In ka ji an ce son banza, to shine israfi. Akwai jama'ar da haka Allah ya jarbe su, suna da mummunan son banza. To kar a ganka da siffar tsabar son banza, kai banza kake nema, ba siffa ce ta mutum na ƙwarai ba son banza. In ka irin ai haka muke a Saudiya mutanenmu, sai mutum ya je a Najeriya mai wadata ne, in ya ga ana raba sabil a mota, shi kadai ana hada abinci kwali kwali, sai ya ɗauko katon ɗaya mai kwali 20, sai ya kawo shi ɗaki ya ci guda ɗaya. Kuma ba ma da yawan mutanen ba su iya cin abincin, sai ya sa yaji, kuma yajinsa ya ƙare, sai ya buɗe ƙwaya ɗaya taɓa, saura 19 su ruɓe tukuna ya fita da su. Iya daga cikin son banza karɓan fiye da abin da kake buƙata. Haka kawai ana raba abun buɗe baki, sai ka karɓi ɗaya na buɗe baki, sai ka ce bari in karɓi ɗaya na suhur. Kuma ga layin masu buƙatan buɗe baki bai ƙare ba, kai kana neman suhur. Tsabar son banza ne. Sai ka bari a gama da masu buɗe baki, sai ka daga ce na ga abincin nan ya saura, za a iya ƙara mun na suhur? A za a iya ƙara maka, tunda masu buƙata sun ƙare sai a baka. To nan ba son banza ba ne. Amma ka zo layin buɗe baki ka karɓi abincin suhur, kuma ga ka da ƙarfi lafiyayye kamar jakin sayarwa, wanda ku ya dace ku nemo ku kawo a ciyar da mabukata, amma kai ne a layi, a layin ga kanan kyankyam kamar wani sadauki, kuma wai a layin karɓan sabil. Allah ya raba mu da son banza. Ai kai ya dace ka shiga layin masu bayarwa ne.
Shi yasa Allah ya ce wala ta'kuluha israfan. Wato a wajen in shari'a ta ce ku riƙa cin dukiya saboda ku masu ƙaramin ƙarfi ne. An baka kula da dukiyar marayu dukkaninsu miliyan 100, kai baka da 100,000, kuma wannan dukiyar tasu kula da ita ya hana ka je ka nemi abinci, sai aka dan sa maka dan allowances. To kar kai son kai na israfi. Ko aka ce ka dan riƙa cefane a cikinta, kar ka ce a to tunda an bamu yanzu, kaga mu Allah yayi da mu, da gida na ai tuwon masara da miyan kuka ne, yanzu ai yanzu shinkafa basmati ne, kuma ni Allah ya jarbe ni, ni bana ma son kaza, zabuwa nake so a riƙa kawowa. Wallahi to haka nake buƙata. Kuma kaga yanzu ai mun rabu da irin ruwan leda, sai ruwan gora ai yanzu. Shine israfan. Kawai an baka amanar dukiyar, sai ka je ka buɗe wata rayuwa ta jin daɗi. Allah ya ce kar kai haka. Wala ta'kuluha israfan, kar ku yi israfi. Israfi ba abu ne mai kyau ba. Arama, za ka yi ba misali a Qur'ani?
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Wannan ayat za ta zama cikin Suratul A'raf ko aya ta 31. Allah ta'ala muhallu shahid ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ku ci ku sha, kar ku yi almubozaranci. Innahu la yuhibbul musrifina. Allah baya son mutane masu barna, bai son mutane masu barna. Kar ku yi barna, Allah baya son masu barna. Anan ma kuma ya ce wala ta'kuluha israfan. To ai akwai tufatarwa, akwai sayan magani, akwai wajen zama, misali akwai takalmi, akwai hula, akwai ci da sha, amma sai Allah ya kira cin a wurin ya ce wala ta'kuluha israfan. Don me? Don duk abin da ake neman kuɗi don kai, babu wanda yake da muhimmanci ga ɗan adam kamar abin da zai ci da wanda zai sha. Dukkan kayanka, idan kana cikin yunwa, kai kanka wa kanka matsala ce. Shi yasa target ɗinka na farko daga ka samu kuɗi shine abin da za a ci da abin da za a sha. Shi yasa anan sai Allah ya ce wala ta'kuluha israfan, kar ku ci ta ɓangaren barna, tare da cewa akwai tufafi, amma ba su ne priority ɗan adam ba, ci da sha shine priority. Kuma da ya ce ku ci ku sha a aya ta 31 a cikin Araf, sai ce kar ku yi barna, Allah bai son masu barna, lalle shi bai son masu barna. Malamai suka ce wannan kuma yake bayyana kusan kashi 50 cikin 100 magani a duniya yana cikin wannan aya ta 31 a cikin Suratul Araf. Ku ci ku sha, kar ku yi barna, don lalle bai son masu barna. 50% na cututtukan duniya daga ci da sha ake samun su. Shi yasa duk mutumin da ya iya controlling abincin da yake sha ci, yana duba blood sugar ɗinsa, yana duba jininsa, ana auna masa dukkan vitamins nasa da vitals nasa, yana fahimta, yana sanin me zai ci. Kiyaye abin da kake ci yana magance kashi 50 cikin 100 cututtuka da izinin Allah. Kuma 50 cikin 100 cututtuka daga abinci ne. In ka ji an ce mutum diabetes, yana da alaka da abin da yake ci. Ciwon ulcer iya da alaka da wannan. Cutar kansa tana da alaka da wannan. Hatta heart diseases na da alaka da shan taba. Ai duka ci da shan ne. Shi yasa idan ka iya controlling mai kake ci, mai kake sha, da izinin Allah ka magance cuta mafi kankanta 50 cikin 100 a rayuwarka. Yanzu mutum zai samu arziki, ya ci ya sha, sai ka gance sai ka fai slimming, dole sai ka rage weight. Yanzu ka kai shekara 50, nauyinka 107, zuciyarka ba za ta ɗaukan jikin ba nan gaba kaɗan. Mutum ya zo ya zauna hadu da aiki, yana so ya ci ba zai ci ba. Ɗakinsa ga mashin, kullum yana hawa kai, yana ta gudu a kai, yana so ya rage tumbi. Kuma hatsarin tumbi, zuwansa babu wahala, tafiyarsa kuma jan aiki ne. Duk mai tumbi in ka je baka fata za ka sha mamaki. A wata 3 sai ga yayi tumbi, amma sai shekara 3 bai rabu da shi ba. A buga nan, a buga nan, a buga nan, kuma wallahi ya ki tafiya. Shi gayyato shi yanzu zai zo shi, amma ka ku sallame shi ba zai tafi ba. Kuma a ce sai ka rage, kana cikin sai a ce akwai fatty liver, liver ka fat ya mata yawa, kana cin kitse da yawa. To sai ga an fara ce yanzu karka ci red meat, karka ci kitse, karka ci kaza, karka ci kaza. Ga kuɗin kana kwaɗayin, amma baka isa ka taɓa ba. Allah shi samu wanye lafiya. Shi yasa ya ce wala ta'kuluha israfan.
Kar ku ci dukiyar marayu da barna. Wa bidaran ay yakbaru. Wa bidaran kuma kar ku riƙa mubadara da gaggawa gabanin su girma. Ka ce yanzu kaga marayun nan sun kusa fa girma a ba su dukiyar, yanzu saura shekara 2, bari na ci rabona da gaggawa. Shine Allah ya ce kar ku riƙa gaggawa wai ku ci dukiyar gabanin su girma. Kaga yanzu ina kula da dukiyar marayun nan, an ce na ci na sha a ciki, yanzu kuma sun fara magana a ba su, maybe next year za a bayar, bari a shekara ɗayan nan na more na yi ta gaggawanci. Allah ya ce wannan ma haramun ne. Shine gaggawancin dukiyar dan sun kusa karɓar ta. Kaga dai maraya ɗan gata a wurin Allah, dukiyarsa da aka barbar a baya Allah yana ta kula da ita. Allah ya ce faman kana ghaniyan, wanda ya kasance mawadaci a cikinku, falyasta'fif. Faman kana, fal ɗin nan wani fa'un ne?
Wani.
Na'am.
Wawun.
Faman fa na farko din.
Ah, wa.
Afwan, falyasta'fif nace, falyasta'fif.
Okay, na'am.
Wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wani fa'un ne?
A'a, maqrunat li jawabi shart.
Jazakallahu khairan. Wannan ta zo makaruna ne ta jawabu shart ne. Saboda me? Ai kaga da Allah ya ce wa butalul yatama hatta idza ɗin nan menene? Shartiyya ne. Fa in anastum shartiyya ne. So jawabu shart din falyasta'fif ne. So shi jawabu shart ne. Lamun din wanne ne?
Al'amr.
Lamul amr ne. To a nan ya zama lamul amr. Wanda yake mawadaci a cikin ku zai iya riƙe iyalansa ba sai ya ci dukiyar marayu ta abinci ba. Allah ya ce falyasta'fif, muna umurtansa ya kame, kar ya taba dukiyar marayun, ya riƙe ta fi sabilillahi, kar ya riƙa ɗaukan allowances a ciki, tunda shi ma yana da kasuwancinsa, ya riƙe nasu fi sabilillahi, amma na marayun nasa kuma ya riƙa cin abinci a ciki. Shine falyasta'fif. Anan wajibi ne ga mai wadata ya haƙura da cin nasu ya riƙa cin nasa, shine falyasta'fif. Amma in ka haƙura, me makomarka? Hadisin manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi da ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna.
Allahu akbar.
Sai yayi me? Wa ashara bi isbihi was sababa, sai yayi waɗannan yatsu guda biyu haka. Annabi ya ce ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke a aljanna. Duba yatsun nan, wannan yatsa ta biyu da ta uku daga babbar yatsa, ya ce ni da shi haka muke a aljanna. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 6005 ne. Don Allah jama'a, wane girma kake nema a lahira da ya kai wannan? Don Allah ga matsayin. Ko a yau kusa da gidan sarkinka, sarkin garinku, aka ce za a zo a gina maka gida next to gidan sarki. Don Allah jama'a, mutunci ne ko ba mutunci ba? Yanzu a nan Abuja a ce za a kai ka villa ne, next to villa za a gina maka gida. Jama'a, an mutunta ka ko ba mutunta ba? To wannan fa duk gidan duniya ne wanda a nan za a bar shi. Amma annabi ne fa ce a gidan aljanna ni da kai haka muke zaune, ga ni ga ka aljanna, ni da kai makwabtan juna ne a aljanna. Dalilin me? Dalilin wannan hidima da kai wa marayu. Shi yasa aka ce falyasta'fif. In ka kame kai kana cin dukiyarka, nasu kuma kana ta ƙoƙarin hayayyaba ta da izinin Allah, to makomarka aljanna ne. Shine falyasta'fif na wajibi ne, al'amru ne, an umurce ka da kai me? Da ka kame daga cin nasu. Shi yasa in za a ba da dukiyar maraya, in zai yi aka samu wannan talaka ne bawan Allah mai riƙon amana, wannan mai kuɗi ne bawan Allah mai riƙon amana, waye dace a bawa? A bawa mai kuɗi bawan Allah mai riƙon amana ya fi a bawa talaka. Don shi talakan an bashi sai ana ɗan taimaka masa da kuɗin saboda kula da ita, amma mai kuɗin nan kuma zai iya yi fi sabilillahi. Yau kaddara babban mai kuɗi ne, biloniya ne a ƙasar ku misali, yanzu misali kaddara a ɗauki Alhaji Aliko Dangote ko Alhaji Buwa ko AA Rano ko makamantansu ko Alhaji Muhammadu Indimi misali, waɗanda suke da manyan 'yan kasuwanmu na arewa misali. Sai ka ɗauko sai ka ce ga dukiyar mara Alhaji a taimaka a riƙe, nawa ne kuɗinsu? 50,000 ne, a'a afuwan, miliyan 50 ne. Da Allah miliyan 50 a wurinsu ai abin da ake ce cikin change ne aiko, ba wani abu ba ne. So don ka ba su su riƙe su, da izinin Allah ƙoƙari ma za su yi su yi ta taimakawa dukiyar. Shi yasa irin waɗannan manyan masu kuɗin muna ba da shawara, tunda Allah ya rufa musu asiri, ya zama a kamfanoninsu akwai tsari na karɓan dukiyoyin marayu Ko a tsaye da shares da za a riƙa sayarwa, su riƙa bata kula ta musamman. Ya zama tsari ne na kuna da wani unit ko department na karɓan dukiyar gado da muka nutsu da ita da agreement, za mu riƙa juya musu, ana samun dividends, ana kula da ita, a duba business da ya dace. Dukiyar da Allah ya ba su, ai ba matsala ba ne don sun yi wannan. In ma maraya ta sa ta ragu 10%, sai su ce to a ƙara ma 20%, ai ba wani abu ba ne a wurin su. Wannan idan suka yi, zai ba su darajar da manzon Allah ya ce, ni da mai kula da maraya haka muke a aljanna, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, hadisin Bukhari na 6005. Ya zama akwai tsari. Kagan akwai formal tsari, wani lokaci ba sai muna wahala na neman mutane, wane zo ka riƙe ba. Shi ma wanda aka ba, bayan shekara ɗaya sai ya rasu, sai a ga nemo dukiyar da wa za a ba kuma aiki ne. Amma in kamfani ne aka ba su, suka yi tsari mai kyau na kula da dukiyar marayu, kuma manufarsu don su nemi aljanna, wallahi na cikin hanya mafi sauƙi da Allah zai kai su aljanna. Tunda muna ga yawanci sau da dama ana raba abinci, a ce ko foundation din suna yi fi sabilillahi. To waɗanda suke ɗaukan dukiya su ciyar fi sabilillahi, me zai tsole musu ido a kuɗin maraya naira miliyan 50 ko miliyan 100? Babu wani abin tsola ido. So duk irin wannan tsari ana yi ƙasashe da suka ci gaba na kula da marayu, ko a ƙasashen Turai, in ka je irin Finland, in ka je irin Sweden, in ka je irin Canada, Denmark, in ka ga tsarin kula da maraya, in ba wai shaidan ya kare, sai ka tunanin to ni ma gadon zama marayan nan a kula da ni, saboda suna da tsarin tallafawa maraya, wani tsarin har yafi na mai uban jin daɗi. A ƙasashen musulmai akwai irinsu a Jordan suna kwatantawa, Turkiya suna da irin nasu, har irin Pakistan da suke talaka suna da shi, Saudi Arabia na da shi, Qatar na da shi. Dukkaninsu akwai formal way na kula da marayu da kuma kula da dukiyar marayu. Wannan iya da matuƙar muhimmanci a cikin society, kuma muhimmin abu ne a governance, ya zama akwai tsarin protection na marayu. Don haka faman kana faqiran, wanda ya kasance talaka, Allah ya ce me?
يأكل بالمعروف.
Shi kuma talaka falyakul, shi ma wannan sharaɗi ne. Wane lamun ne anan? Lamul amr. Iri ɗaya ne da na baya, falyastafif da kuma falyakul bil ma'ruf, ko ba iri ɗaya ba ne?
Iri ɗaya.
Iri ɗaya ne. Hukuncin su ya zama mai kenan?
Iri ɗaya.
Hukuncin ba ɗaya ba ne. Falyastafif ɗin nan, cewa tunda mai wadata ne kar ya taɓa dukiyarsu, ya kame ba sai ya ci ba, wannan lil wujub ne, wajibi ne na kada ya taɓa.
Na gane.
Amma wannan falyakul bil ma'ruf kuma lil ibaha ne, umurni ne na halasci. Ko kana talakan ka ce wallahi ni talaka ne, amma ba zan taba dukiyarsu ba, zan ci gaba da noma ina ciyar da kaina, to yayi, anan ba wajibi ba ne. Ko kana talakan kana iya sadaukar da abin da za a baka a dukiyar marayu, ka kula da ita fi sabilillahi, kuma kai ka je ka nemi halallanka. So ya zama lil ibaha kenan. Kuma Allah ya ce bil ma'ruf, a wajen ana kula da urufi ne. In an ce urufi shine me aka saba a al'ada. A al'ada me zai riƙe kaman gidansa. Ba zai yi dan an ce a ciyar da kai a ciki ba, sai ka ɗauko bill ɗin yadda ake rayuwa a Abuja, bayan kai kana can ƙauyen Kankara, sai ka ce bill ɗin Abuja za a biya ka. A'a, sai a duba a Kankaran me abin da zai riƙe mutum, sai a riƙa baka na mutumin Kankara a can. Fa'iza da fa'atum ilaihim amwalahum, idan za ku tura musu dukiyoyinsu, Allah ya ce fa'ashidu alaihim, ku shaida a kansu, wa kafa billahi hasiba, kuma ku sani Allah ta'ala mai hisabi ne, Allah zai muku hisabi. A ran ma za ka yi ƙara mana ko aya ɗaya akan hisabin Allah?
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba ya zama Suratul Nisa aya ta 86. Allah ya ce shi akan komai mai hisabi ne, don haka kula da dukiyar marayan nan Allah zai hisabi. Kaga anan ya ce wa kafa billahi hasiba, duk abin da ka riƙe, ko kayi ciwa-ciwa ko kayi gaskiya, Allah zai hisabi. Sannan a can kuma Allah ya ce akan komai mai hisabi ne. Hisabi sau uku ya zo a Ƙur'ani a matsayin sunan Allah. A nan wurin aya ta 6 a Nisa'i, aya ta 86 a Nisa'i, wanda aran ma ya kawo, akwai saura guda ɗaya. Wa zai iya kawo ta? Eh, cikin Suratul Ahzab. Allah ya maka albarka. Wace aya kenan? Alladhina yuballighuna risalatillahi.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Suratul Ahzab aya ta nawa? Na'am, na'am, a'a, bai kai 45 ba. Na'am, 39. Allah ya biya ka da gidan aljanna. 39 ne, kai ka gane. So da haka hasibun sunan Allah ne a magana mafi inganci. Haka Imamul Qurtubi ya faɗa, haka Ibnu Uthaymin rahimahullah ya faɗa. In ka duba sunayen Allah da ya kaya, ya saka Alhasib a cikin Alqawaidul Muthla fi sifat.